Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 44. Ta fi tsawon minti 3 tana musu kallon ƙurilla da duk ya ba su tsoro, don kamar tana hasashen shi ɗin wane ne. Ɗauke kanta ta yi daga gare shi ta maida kan Babu Malam da ke kusa da shi, sai kuma ta kalli Um. Haka ta riƙa raba kallo a tsakaninsu na tsawon mintuna. Gaba ɗaya jikinsu duk ya yi sanyi, har likitocin, don da alama ta manta komai. A bazata suka ji ta fara magana da kyar. Ya Yohan, da gaske su abba na ne? Maganar da kyar take fita, amma duk sun ji ta, duk da a hankali ne. Rikicewa suka yi da farin ciki. Yohana ya azamar zuwa gabanta ya riƙe hannunta da ta dafe kanta da shi saboda yunƙurin tashi zaune da ta soyi. Please relax, koma ki kwanta. Cikin rawan murya hawa yana zirara mata a idanu ta ce, kaina yana min ciwo kamar zai rabe biyu. Oke, ki yi shiru, ki daina magana. Ya sake faɗa yana maida ta ya kwantar. Kunya su Babu Malam da yake ji ne yana shirin gume ta don farin cikin yadda komai ya zo musu yadda suka yi fata. Ya ja baya kaɗan don ba su damar ganinta da kyau. Idanunta a limshe kuwa ta miƙo masu Babu Malam hannu alamar su je gare ta. Kallon Yohan Babu Malam yayi, ya jinjina masa kai yana murmushi da sake matsa bayan da wajen zai ishe su. Ya kuma jawo musu kujera su zauna. Tabbas Yohan da su Babu Malam suna cikin farin ciki. Hatta da Richard ma farin cikin da ya ga ɗan uwansa yana ciki shi ma sai ya sake taya shi. Duk da dai a yanzu shi ma jin wani girma da mutuncin Babu Malam yake a ransa. Mutumin yana da wani kwarjini na musamman da iya mu'amala da mutane. Hatta da Solomon duk da munafunci na cin ransa sai da ya nuna farin cikinsa. Kafin ya zagaye can baya kiran Papa ya sanar masa halin da ake ciki. Aiko dai ba ƙaramin baƙin ciki Papa ya shiga ba. Saboda kar ma Yohan ɗin ya kira shi ya sanar masa farkawa Aima, sai ya saka shi a blacklist. Sai dai abin da bai ma sani ba sam Yohan ɗin bai neme shi a lokacin ba. Dan suna ta shige da fice ne akan yadda Aiman ke ta complain ɗin ciwon kai. Ko idanunta da ta ɗan buɗe da farko yanzu ba ta iya buɗe su. Tsoron kan matsalar ta shafi idanunta ne sa suka sake mata allurar bacci ta awa 4. Suna so su ga ko baccin bai gama wadata kanta ba ne, jijiyoyin ba su gama daidaita ba. Da wannan damar su masu Babu Malam suka yi amfani wajen komawa masauki. Suka dukufa addu'a a gare ta a cikin tsaftataccen ruwan Zamzam ɗin da dama sun zo da abinsu. Awanni 4 na cika Aima ta sake farkawa. Cikin amincin Ubangiji kuma an dace, don kuwa yanzu tana buɗe idanunta. Ciwon kan mata ce can ƙasa yake mata. Kowa ya farin ciki da hakan. Yohana ya bata ruwan Zamzam ɗin da su Babu Malam suka yi mata addu'a a ciki ta sha. Shi ne abu na farko da ta fara sha. Ya kuma ɗiga mata a cikin ido kamar yadda Babu Malam ɗin ya sanar masa. Babu mai shiga inda take sai shi, saboda ba a son a mata hayaniya. Duk da tana damunsa da ƙara son ganin su Babu Malam yana ta lallaɓa ta. A daren wannan ranar sa Hajjo suka iso. Hajjo, Aban Adawiya, Aban Abdallah, Aban Musbahu. Sai Adada ta takura akan sai ta zo ta ga jikin Aiman. Duk da kuwa an ce ba za a zo da matan gidan da yara ko ɗaya ba, su yi haƙuri har Aiman ta dawo tunda an ce jikin nata alhamdulillah. Amma Adda ta nace, da kanta ma ta biya kanta kuɗin jirgi. Dan ita dai a ganinta bai kamata a ce yanda suke da Um ba, a ce bata zo ta duba jikin Nu'aima ba. Shakuwar ta saje ta kalla ta ce a barta ta je, tunda ta ce za ta biya wa kanta. Dan ba zai yi a biya mata ba, sauran matan su ga an yi son kai. Su ma sun ji daɗin ganin yadda jikin Aiman ya yi kyau sosai, dan da taimakon Yohan suka samu shiga wajenta. Alhamdulillah kuma duk ta gane su, har ma Hajji ta tsokane ta, aiko ta cuno mata bakin nan. Dariya duk suka yi. Yohana ya girgiza kai yana wani ɗan munafikin murmushi. A ransa yana faɗin ta dawo duniya yanzu ai za ta addabi kowa, bare ma ni da ta gama rainawa. Kamar ko Aiman ta san me yake rayawa, dan tana can tana masa kallon ƙasan ido, ganin yadda ya rame mata a idanu. Sai dai bata yi tunanin komai a ranta ba ta mai da hankalinta ga Sahajo. Bayan wucewar Sahajo Richard ya kawo abincin da za ta ci, dan lokacin shan maganinta ya yi da baccinta. Dan a yau ne za ta fara cin abu mai nauyi, bayan kullum da ake bata mai ruwa-ruwa, dan ba a son ta tauna abu, saboda jijiyoyin kanta da ke tare da na haƙori. Cikin jin daɗi Yohana ya amsa yana faɗin thank you Richard. Dan hararsa Richard yana faɗin dama akwai godiya tsakanina da kai X-Man. Murmushi kawai Yohana ya yi amsa bai ce komai ba. Shi ma Richard ɗin sai ya murmusa yana bin sa da kallo. San baya iya dogon fushi da Yohan. Kauna yake masa ta gaskiya kuma ta haƙiƙa. Yana jin sa a jinin jikinsa kamar ‘'yan uwansa da suka fito ciki ɗaya.
Kuma shi har ga Allah bai taɓa jin zafinsa akan auren Nu'aima da ya yi ba, duk da kuwa ta kasance Bahaushiya kuma Musulma. Sai dai sallar da Yohan ya fara yi ne yanzu yake matuƙar damun ransa. Ya rasa wani kalar tunani zai yi akan wannan matsalar. Wa zai tunkara su tattauna domin haɗa hannu wajen dawo da Yohan ɗin hankalinsa? Da ya yi yunƙurin sanar ma wani sai ya ji rauni da fargaba ya kama shi. Don haka ya bar ma ransa ko sauran abokansa su Joseph ya kasa faɗa ma. Yohan da ya tuni ya fice daga ofis ɗin ya bar Richard da faɗa dogon tunani. A waje ya ga Solomon tsaye. Ya ɗan kafe shi da kallon mamaki don ganin yadda Solomon ɗin ya yi fakare kamar wanda ya tsorata da ganinsa. Bai dai ce da shi komai ba ya wucewarsa. Da nauyin numfashi Solomon ya sauke yana rintse idanu da wayarsa da ke cikin aljihu. Yau shi kam ya shiga uku. Yana fatan Yohan da ya bai ji wayar nan da yake yi da Papa ba. Gaba ɗaya sai wani tsoro da tashin hankali ya kuma baibaye shi. Barin asibitin ya jikinsa na tsama, dama zuwansa kenan shi da Richard. Yohan da haka kawai Solomon ya so ya ɗarsa masa zargi a zuciya, ya ƙarasa ɗakin da Aima take yana wasu wasi. Kwance take akan gadon jinya ta idanunta a lamshe. Har yanzu ba wai jikin nata yayi ƙarfi ba ne, don ko magana ma da ƙa'ida take yin ta. Kai duk ma sauran abubuwa komai za ta yi shi da ƙa'idarsa, saboda ƙwaƙwalwarta na buƙatar samun isasshen hutun da komai zai gama daidaita. Dan yanzu dai su Yohan sun tabbatar da komai alhamdulillah. Sai dai za ta riƙa yawaita ciwon kai kafin wani tsawon lokaci da su ma ba su san adadin shi ba. Sannan idanunta sun raunana, za ta ke amfani da gilas shi ma kafin zuwan wani lokaci. Ba wai ba ta gani ba ne, tana ganin komai alhamdulillah, sai dai ba a yanda ya kamata ba. Don idan abu ya mata nisa, tana ganin sa biyu ne ko kuma dishi-dishi. Sannan sun tabbatar za ta rage yawan hayaniya yanzu. Ƙamshinsa da ta ji ya yawaita a ɗakin ne ya saka ta buɗe idanunta a hankali. A kansa ta zuba su, sai dai bata yi masa kallon sakan 3 ba ta janye. Boyayyar ajiyar zuciya ya sauke, ya matsa gaban gadon sosai ya zauna. Kama hannunta ya cikin nashi, cikin magana ƙasa-ƙasa da ko kana ɗakin ba za ka ji su ba ya ce, "How are you feeling?" Hannunta da ke cikin nasa ta ɗan motsa, idanunta a lamshe, cikin magana a hankali fiye da tasa ta ce, "Alhamdulillah. Masha Allah," ya faɗa da harshen sakaryayye. Ba tare da ya ce mata komai ba ya kama ta zai tayar. Buɗe idanunta ta yi sosai, a rashin sanin ita yake kallo suka haɗa a cikin nashi. Saurin kawar da kanta ta yi tana motsa baki kaɗan. Duk da ba magana ta yi ba ya san tsiwar ce ta motsa. Sai dai yanzu kan babu bakin yin ta yanda ya kamata. Filo ya saka mata ta jingina yanda za ta ji daɗi. Ya zauna a kusa da kafafunta da ke a miƙe. Gaba ɗaya ji ta ta gama takura a wajen. Ga ƙamshinsa ya yi bala'in adaba a numfashinta. Shi dai bai san ma tana yi ba. Ya san dai tunda ta kasance jinin masoyinsa Babu Malam, ba zai taɓa gajiya wajen jinyarta ba, kamar yadda ya san iyayenta za su kula da ita. Da kawai ɗin ya buɗe yana fuskantar ta. Duk da ya fahimci kallonsa take, sai bai nuna mata ya gani ba. Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Yau za ki fara cin abinci mai nauyi. Insha Allah yanda jikinki ke yin kyau za mu samu sallama da wuri. Amma sai kin daure kin riƙa cin abinci ko yaya ne. Dan yanzu za ki ji ɗanɗanon ma san baya miki wani daɗi. Sai a hankali ne ɗanɗanon harshen ki zai warware." Fuska kawai ta ɗan yamutsa, dan har ga Allah abincin maganinsa kawai da take a yanzu amai yake neman saka ta. Sai dai ita ma kuma tana buƙatar ganin an sallame ta ta bar asibitin nan da duk take jin ta a takure. Bai damu da rashin yin magana ta ba, ya ɗebi abincin a spoon ya nufi bakinta da shi. Har za ta kau da kanta ya saurin faɗin, "No please." Daurewa ta ta buɗe bakin, idanunta a rumtse. Ya zuba mata tausayinta na ƙara ratsa shi. Ta ja kusan minti 2 tana juya abincin a bakinta sannan ta haɗiye shi da kyar. Sake ɗiba ya bata, nan ma dai sai da ta ɓata lokaci. Da kyar ya samu ta ɗanci, sai dai sun ja lokaci mai tsawo ana ƙaƙa na kayi. Don har da hawayenta shaɓe-shaɓe a fuska. Daga ƙarshe dai ganin ta ɗanci ya haƙura ya barta. Tishu ya sa ya goge mata bakin da hawayen da ta yi, yana ƙoƙarin tashi ta riƙo hannunsa. Kallonta ya kawai, sai dai bai ce komai ba. A mamakinsa sai ya ga ta ɗauki cokalin da ya bata abincin ta ɗebo ta nufo bakinsa. Ba ƙarama har ba zuciyar Yohan ta yi ba. Duk da ba abinci ne da ya cika damuwa da shi ba, haka ya buɗe bakin kawai yana kallonta. Zuba masa ta yi kuwa ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba. Ta ƙara ɗebowa tana magana a hankali. Ka rame da yawa. Da alama kai ma baka da lafiya kuma baka cin abinci. Amma gashi ni ka zo ka tsare ni sai da na ci. To kai ma tsare ka zan yi sai ka ci. Yanda ta yi magana a sakalce ya saka shi yin murmushi. Ya fahimci kuma da iya gaskiyarta take faɗin abin da ke ranta. Hannu ya saka a saman fuskarta a hankali yana faɗin "Thank you." Kallo ɗaya ta yi masa ta janye idanunta ba tare da ta ce komai ba. Sai dai ta ji daɗin thank you ɗin da ya ce mata.
Hannu ta sa akan hannunsa da ke saman fuskarta ta janye, da yanda yake mata a kuma ta ji take tsigar jikinta na tashi. Murmushi ya kuma yana ci gaba da amsar abincin. Ita ko ta ƙi yarda su haɗa ido sam, sai dan na masa abinci kawai take yi. A wannan yanayi Dr. Liam ya shigo ya same su. Da tsokana yake cewa, irin wannan soyayya haka, ba za mu a bari a warke ba? Sosai Aima ta waro idanu akan baturen likitan, sai dai kuma bata yi magana ba. Ta ɗan harari Yohan da ke murmushi, sai kuma ta ajiye cokalin ta kwanta abinta ta juya musu baya. Karamar dariya Yohana ya har sai da haƙoransa suka bayyana sosai. Ƙasa ƙasa ya ce wa Dr. Liam, ka gani ka ja an daina bani ko? Shi ma Dr. Liam dariya ya yana haɗe hannayensa waje guda alamar sori. Ita dai Aima bata sake kula su ba. Da za a bata magani ma kin yadda ta yi ta kalli kowa a cikinsu. Tana sha kuwa ko minti 10 cikakku ba ta yi ba bacci ya awon gaba da ita. Sassanyar ajiyar zuciya Yohan ya sauke. Ya kama hannunta da ta bashi abinci ya sumbata yana wani limshe idanu. Daga haka suka fito suka bar mata ɗakin shi da Dr. Liam. Yau kwanakin sa biyu da zuwa. Gobe idan Allah ya kai mu kuma za su koma har da su babu malam ma. Sun zo sun duba Aima da jikinta ke ta ƙara warwarewa, alhamdulillah. Sai dai ba ta son cin abinci, sai Yohan yana ta lallaɓa ta da dabara. A haka ma ba ta yarda ta ci ita kaɗai, sai dai idan ya ɗebi spoon ɗaya ya bata, ita ma sai ta ɗiba ta bashi. Ita a ganin ta wayo take yi don su cinye tare ya rage mata aiki. Shi kuwa hakan ba ƙaramin shauƙi yake saka shi a ciki ba, da jinsa on top. Ta kai ko ruwan addu'a ta ya bata ta sha, ita ma sai ta rage ta bashi ya sha. Dan har ga Allah ramar da ta ga yayi tana damunta a cikin rai. Ta tabbata ko dai rashin lafiya yayi, to har da ma damuwar halin da take ciki. Don ta fuskanci shi mutum ne mai tausayi sosai. Dr. Yohan, Dr. Liam, sai Richard sun fito daga waɗanda ke gefen wanda Nu'aima take, sai wayarsa ta yi ringing. Dakatawa ya domin ya amsa, su kuma suka wuce. Papa ne, sun gaisa da magana da ta shafe su, ya mai da waya cikin aljihun farar rigarsa ta likitanci da ya ɗora, ya ci gaba da tafiyarsa, don su Richard sun wuce. Kamar da wasa sai ya ji ana Hausa a lungun da ya gifta. Duk da ba jin Hausa da yake ba, mu'amala da Hausawa da yake yi a yanzu ta sa yana ƙara fahimtar wasu abubuwa kaɗan-kaɗan. Musamman ma zama da Nu'aima, duk da ba wani jimawa suka yi tare ba. Kawai dai shi mutum ne mai kaifin basirar ɗaukar yare dama. Samun kansa ya da ɗan komawa baya, na ɗaga ƙafa zan bi shi nima na ɗauko muku rahoto. Zozo da Rana suka zo suka tsaida ni da surutu. Wai su sun ga wadda suka sani a ƙasar Austria. Sun ja min rashin samun wannan rahoton, don ina gaisawa da su ne hankalina na kan lungun da Yohan ya shiga. Kafin mu gama sai gashi ya fito fuskarsa a tsuke, kuma kamar wanda ya ga wani abu da ya matuƙar rikita shi ko ya ɗaure masa kai. Da kallo na bishi, ba tare da na tsaya mun sallama da sarana ba na yi azamar bin bayansa. Suna ɗaga min hannu ko sauraron su ban ƙara yi ba, na yi gaba ina faɗin maƙalallu, sun maƙale a asibitin nan sun hana ni ɗaukar rahoto. Ina ɓullowa na hango Huguma da Mamu sun ɓullo su ma, da alama dai tare suke da su Zozo ɗin. Washe baki suka fara yi wai su sun ga wadda suka sani. Sauran ɗauke kai ne ina ciskule fuska na canza hanya, kamar ma ban gansu ba. Ina jiyo su Rana na ba su labarin wai su ma yanzu na gama musu yarfi don ina tare da Dr. Yohan. Wai ai za mu koma Najeriya zan gane kurena, su ma za su rama ni. A ofis na iske Yohan na ta kaiwa da komowa. Da alama dai tabbas abin da ya tada masa hankali ya jiyo ko kuma ya gano. Da yanayin nasa ya kama da wanda ke cikin ruɗani da al'ajabi, har ma da kullewar kai. To ni dai ban san ta ya zan bi na san me wannan bawa ya gano ba. Sai dai mu ci gaba da bibiyarsa ko za mu fahimta a nan gaba. In ji marubuciya kenan. Washe gari da safe su Babu Malam suka wuce Najeriya har da Richard. Aka bar Aima da Yohan da Solomon kawai, jelar Yohan. Kuka sosai Aima ta sha dan bata so wannan tafiya ta su Babu Malam ba. Gudun samun matsala ya sa su Yohan suka danna mata allurar bacci da ta ja ta tsawon lokaci. Su kansu su ɗin ba dan sun so suka taho ba. Sai dai tunda jikin nata alhamdulillah, gara su dawo kan harkokinsu su ma, tunda mijinta tsaye yake akan duk lamuranta. Ko a fuska ba su taɓa ganin gajiyawa daga gare shi ba. Hakan ya sa ƙaunarsa ta ƙara shige musu zuciya da ɓargo sosai. Suna sake taya Nu'aima murnar dacewa da ta yi da miji na gari mai kyawawan halaye. Hakan na nufin a haife ka cikin musulunci, ka rayu ka girma a cikinsa, ba shi ne ke nufin za ka fi kowa kyawawan halaye ba. Balle har kai tunanin samun lasisin hattaran wanda ya tuba daga baya da masa takama kai mai addini ne. Shi wannan da kake kalubalanta da jifansa da kalmar tubabbe don kawai ya shigo addinin Islama daga baya, sai ka ga ya fi ka rabauta a wajen Ubangiji. Ya fi ka kyawawan halaye nagartattu abin koyi. Mu kiyaye aibanta waɗanda suka shigo musulunci saboda mu an haife mu a cikinsa.
Don wallahi mu Hausa muna da wannan banzar halayya a rayuwar zahiri. Allah dai ya shirye mu. Sun iso Najeriya zukatansu cike da jin daɗin yadda suka baro jikin Aima. Sun kuma kawo sauran 'yan uwa labari mai daɗi da suka kwanciyar hankali. Fatan kowa kuma Allah ya ƙara mata lafiya ya kuma maido su gida lafiya. Na'ima ta ci gaba da jiya da samun kulawa ga mijinta. Duk da kuwa bayan tafiyar su ta so ta riƙe ta kanta da damuwa, amma Yohana ya ta lallashi da lallaɓarta har ta haƙura ta ci gaba da sakin jikinta da shi yanda ya kamata. Dan duk abin da ya fahimci tana so shi yake mata, wannan yasa ya ƙara samun nasara sosai game da lafiyar tata. Wata shakuwa ta musamman kuma ta shiga tsakaninsu. Uwar Rama da ta yi mata ɗan fara cikowa. Da yakan kama hannunta ya ɗan fita da ita su zagaye cikin harabar asibitin ta sha iska. Hakan kuma na saka ta farin ciki da sake gode wa Ubangiji da ya bata lafiya. Da in ta ga halin da wasu suke ciki zuciyarta na ƙara raunana, daga ciwonta ba komai ba ne ashe. Haka rayuwa ta ci gaba da gungurawa har ga su Yohan sun cika sati 3 a ƙasar Austria cikin birnin Vienna. Alhamdulillah, yanzu kam jikin Nu'aima ko maƙiyi ya gani ya san an dace. Sai dai tana amfani da gilasis ɗinta da ya mata wani masifar kyau, kai ka ce dama na kwalliya ne. Sai ko ‘'yan Rama da har yanzu bata gama cikowa ba. An ba su sallama a daren yau, tare da ɗora ta akan magungunan da za ta sha na tsawon watanni 2 har komai ya ƙarasa daidaita. Sai allurai guda 4 da za a yi mata a kowane wata 2 so 2 su ma. Sosai Yohana yake a cikin tsananin farin cikin cika ma Baba Malam burinsa na ganin lafiyar Nu'aima. Haka ma Solomon ya nuna jin daɗinsa. Uwar gayya Nu'aima kan ba a magana. Dan tsabar jin daɗi har rungume Yohan ta yi ba tare da ta farga da abin da ta yi ba. Gaba ɗaya sai ta sake sagar masa da gaɓoɓin jiki. Dan a yadda take masa abubuwa a asibitin nan, gaba ɗaya rikita masa lissafi da tunani take yi. Haka dai suka tattaro zuwa hotel ɗin da Yohana ya musu masauki, bayan sun gumtsa wa 'yan Naija labarin sallama. Masoyansu na gaske sun taya su murna, yayin da maƙiya kan san ba hakan suka so ba. Wasansu ma sai shiri da suka sake na wasu bala'o'in domin tarbarsu da shi. Don a ce wasu babu abin da za a fasa, yanzu ne ma wasan zai zafi. Ni dai na ce, Tunda suka iso ƙayataccen hotel ɗin da ya gama haɗuwa da ƙawatuwa, Nu'aima take jinjina girman Ubangiji da rahamarsa. Hotel ne da ya ginu, ginuwa mai ban mamaki da al'ajabi. Da wannan ba fasahar masu gini ba ce, wani iko ne da rahama Ubangiji da hikimarsa. Gini ne mai tsananin tsayi da ado, har ma bata sanya za ta misalta mai saurare ba. Mutane na ta kaiwa da komowa, duk da kuwa dare ne. Maza da mata har ma da iyaye da yaransu. Da ka gani dai ka san waje ne na hutawa, don har da baƙaƙen mutsilli-tsilli a wajen ana more rayuwa. Cike da neman tsokana Yohana ya ce kar ki sa dai a ce mana ƙauyawa Hajjaju. Hararsa ta ɗanyi, sai dai bata ce komai ba, dan yanzu ba Aiman da bace. San bata cika son magana da hayaniya ba. Shi yasa wani lokacin idan ya ji shirin nata yayi yawa sai ya takale ta, ko ɗan hararsa ta yi. Da yana son ya ga ta dawo kamar daɗinta mai tsiwa, abin yana masa daɗi. Amma ya san sai a hankali. Ko da kuwa za ta koma ba kamar daɗin ba 100%. Ba tare da ta san daga ina Solomon ya bullo ba sai ganin shi ta yi a gabansu. Cike da girmama ya risana da kansa yana gaishe su da mata sannu da zuwa da taya ta murnar samun lafiya. Ta amsa masa kadaran kadahan da mamakin irin wannan lamari take yi. Kenan ko ina Yohana yake suna tare da wannan mai gadin komi. Ba ta da mai bata amsa, da haka ta haɗiye abinta ta mai da hankalinta ga sauraron bayanin da Solomon ke mai Yohan a kan ɗakin da za su je. Ya miƙa masa wani ɗan kad. Nu'aima ta fahimci da ba a nan suka sauka ba kenan. A yau ne Yohan ɗin ya saka suka dawo nan, ko kuma yaya dai oho. Sai dai bata san menene dalilin yin hakan ba, kuma bata tambaya ba. Hannunta ya kama suka shiga har cikin hotel ɗin har masaukinsu. Sai dai har suka isa ƙofar ɗakin tana ta faman kalle-kalle, don da gaske ta zama baƙauyar. Duk da kuɗin gidansu, iyayensu ba sa taɓa barinsu zuwa irin waɗannan wajajen, ko ma ta ce ƙasashen. Iyakar yawansu baya wuce Saudiyya, shi ma umara ko aikin hajji ke kai su. Sai ko mazansu da kan je harkokin kasuwanci da na karatu wasu ƙasashen, amma dai su mata ba a barinsu sam. Kati ya fiddo a green ɗin jeans ɗinsa, ya saka a wani abu mai kamar ATM. Ya yi danne danne ƙofar ta zuge kanta gida biyu. Zare katin ya yi kalle ta da mata nunin ta fara shiga. Ta yi bismillah haɗe da sallama ta saka ƙafarta a cikin ɗakin. Wani irin ɗumi ne mai daɗi da saka nutsuwa ya ratsa mata jiki. Ga ƙamshi mai kwantar da zuciya na tashi. Ɗaki ne ƙaton gaske da ya ji ababen more rayuwa da burgewa. Ga wasu irin ƙwayayen wuta da ke bada kalar blue, green da purple ƙanana. Idan wannan ya kawo ya ɗauki, sai wannan ya kawo. Hakan ne ya ƙara ƙawatawa ɗakin adon da aka yi masa na musamman, da ya tilasta wa Aima nutsuwa tana kallon komai daki-daki.
Jinsa a bayanta ne saka ta jiwa ta ɗan kalle shi. Ganin ita yake kallo ta yi saurin janye idanta. Kafarta ta ɗaga ta ci gaba da takawa tsakiyar ɗakin, yanda aka ɗaura wasu balabalai da suka ja hankalinta, masu zubin love, don kamar sunanta take hange a ciki. A hankali ta kai hannu kansu don kuwa ta tabbata sunanta ne a jiki. Tana taɓa suka shiga fashewa da kansu, har ta ɗan zabura don tsoro. A bazata sai ji ta abu na zubo mata a jiki mai ɗan karan ƙamshi. Tana so ta kalla amma yanda yake zubowa ya hana ta damar hakan. Dole ta tsaya a waje guda kawai ta limshe idanunta, abin na ci gaba da sauka a kanta kamar ana feso shi. Tsawon mintuna 2 cif sannan ya daina zuba. Buɗe idanunta ta yi a hankali tana kallon kyawawan kalolin flowers ɗin da ke zuba a ƙasa, alamar su ne suka zubar mata a jiki. Samun kanta ta yi da tsuguna ta sa hannu ta damtso su, tare da kaiwa kan hancinta, don ƙamshinsu ya mata masifar daɗi. Shaƙa ta yi ta lumshe idanu, wata irin nutsuwa na saukar mata. Ta buɗe a hankali ta ɗago ta kalli inda Yohana ke tsaye jikin bango, ƙafafunsa a harɗe. Hannayensa duka biyu suna cikin aljihun wandonsa, yana mata wani irin kasalallen kallo da lumshe idanu. Ga wani irin kyakkyawan murmushi akan fuskarsa. Samun kanta ta da sakar masa lallausan murmushi ita ma, ba tare da ta san ko na menene ba. Ta miƙe a hankali tana takowa gare shi, har lokacin idanta da ke cikin siririn farin gilashi na kansa. A haka ta watsa masa fulawoyin cikin hannunta tana sakin siririyar dariya da faɗin kallon ya isa malam. Murmushin da ya bayyana haƙoransa ne ya suɓuce masa. Ya miƙe tsaye da kyau ba tare da ya zara hannun nasa a cikin aljihun ba ya nufo ta. Baya ta fara ja a hankali tana wani mamar da idanu kamar mai jin tsoronsa. Haka suka ci gaba da takawa, tana yin baya yana binta, har jikin ɗan ƙarfen da aka yi kwalliyar ɗakin da shi, inda aka sakar mata flowers ɗin nan. Jin ta dangane da shi ne ya sa ta saurin yunƙurin barin wajen. Ruf, ta ji abu ya rufe su, don shi ma daidai da isowarsa gab da ita kenan. Saurin ɗaga kai ta yi ta dubi sama. Abu ne kamar net ya lulluɓe su, ta kai hannu a hankali jikinsa. Kamar taɓawar ta dama ake jira, ya fara juyawa yana dunƙulewa kamar kwalba. Idanunsa shi ma ya ɗaga yana kallon net ɗin tun daga sama, har ya sauke su akanta a hankali. Ya tsatsare ta da mayan idanunsa tare da ɗaga hannayensa yana girgiza mata kai, alama shi fa babu ruwansa. Dan wani irin kallon tuhuma take bin sa da shi, fuskarta a tsuke, tabbacin 'yan tsiwa sun iso. Taku biyu da ke tsakaninsa ya iso gabanta dab. Sosai ta matse bayanta da net ɗin, ko na ce kwalba a yanzu. Dan daga waje ma idan kana kallonsa sai ka ce a cikin kwalba suke, kuma da ruwa a ciki. Leɓenta na motsa kaɗan kaɗan, sai dai ta kasa cewa komai. Ya zare hannayensa daga cikin aljihun ya duka ya damtso fulawar shi ma. Ɗagowa ya watsa mata a fuska kamar yadda ta yi masa. Baki ta tura gaba tana share fuskarta. Gefe da gefen ta ya ɗora duka hannayensa biyu saman abin, sai ta koma tsakiyar jikinsa. Idanu sosai Nu'aima ta zaro jikinta na wata irin tsima da haɗiye yawu da kyar. Saurin ɗago idanunta ta yi tana kallonsa za ta yi magana. Da wani irin salo yelu da idanunsa yana faɗin shh a saitin kunnenta, dan yaran kwafota ne. Sai dai jikinsa har yanzu bai taɓa nata ba. Kasa magana ta kuwa, dan gaba ɗaya ya ƙure jarumtarta. Ba ƙaramin tasiri katangar da ya mata da jikinsa ya a gare ta ba. Ya shiga busa mata numfashi akan dokin wuya kafin ya fara magana a hankali. Ina ma Allah godiya tare da taya kaina farin cikin samun lafiyar matata. Zainab ke ‘yar baiwa ce. Nu'aima ba za ta iya jurewa salon Yohan ba, don jikinta ya ma fara rawa. A hankali ta sulale ta yi ƙasa tana matse hannayenta da jikinta waje guda, ba tare da ta ƙarasa jin abin da ya fara faɗa ba, saboda tsigar jikinta da ta mimmiƙe a dalilin salansa. A hankali ya ƙasa da idanunsa shi ma ya bi ta da kallo. Samun kansa ya da zamewa ya durƙusa a gabanta kamar yadda ta yi. Da wannan dama ta samu ta duƙe fuskarta a saman cinyoyinsa, don ba ta son su haɗa idanu. Sassanyen murmushi ya sauke da ɗora hannayensa duka akan bayanta. Cikin sake raunana murya sai ce, "I love you, Nu'aima. I love you so much." Tabbas a bazata wannan kalma ta zo ma Nu'aima daga harshen Yohan. Haka ne saka ta ɗagowa a matuƙar razane, tare da idarsa zama da ɓas, tana waro masa manyan idanunta kamar wadda ta ji wata kalma mai ban tsoro. Bakinta ta shiga motsa a hankali, amma magana ta gagara fita saboda tsabar firgici. Da wannan damar Yohana ya amfani wajen matsar da fuskarsa gab da tata, har suna shaƙa da kuma busawa juna numfashi. A bazata Aima ta ji saukar tattausan leɓensa a saman nata, wanda ke motsin cewa wani abu, amma hakan ya gagara. Ba ƙaramar rikicewa ta yi ba, sai dai ya hana ta kowace irin damar ƙwatar kai, sai ma hannunsa da ya ɗora ya dafe net ɗin yadda ba ta da damar motsawa. Idan mata ce za ta motsa ɗin to a takure suke a cikin net ɗin, don haka babu wata dama. Wani irin sirrin sumbata yake mata da ke neman jirkice kwakwalwar da ya gama cetowa a kwanakin da suka gabata. A A take jikinta ya haurawa, ta kasa daurewa, sai ta kankame shi. Iya rikitarwa Yohana ya gama ruɗa ma'aima jiki da tunani, sai da ya tabbatar da laushinta a hannunsa sannan ya danna wani abu a can ƙasan net ɗin, ya yi sama daga inda ya sako, ya bar sa a fili. Sunayen Allah kawai Nu'aima ke maimaitawa da iya gudun fanfalakin da zuciyarta ke yi. Duk yadda Yohana ya so ta ɗago ta kalle shi ya tabbatar da sirrin ta zuciyar ya gagara. Dole ya ɗauke ta cakai kai ta kan gadon da aka ƙawata da kayan ado ya kwantar. Yana ajiye ta ko ta kife da sauri, ba tare da ta yarda ma ta kalli sashen da yake ba. Murmushi yana wani limshe idanu da buɗewa. Cikin muryarsa da ke disashe ya ce, "Zan baki damar ɗora ni a mizanin da kika ga ya dace da burinki, tunaninki da tsarinki. Ba zan taɓa tilasta ki ba. Sai dai ki sani ba zan taɓa iya haƙura ba. Ina sake jaddada miki ina son ki. So kuma da zamanmu ne kawai zai iya tabbatar miki da shi, ba fatar bakina ba. Ni ma ki so ni domin Allah." Ya yi maganar a cikin kunnenta. Yana gama faɗa ya ɗago daga ran kofowar da ya kanta, yayin da ita kuma ta kuma takure kanta waje guda, zuciyarta na wani irin harbawa da sauri-sauri. Gefen gadon ya koma ya zauna kawai yana kallonta. Da yadda ta cure jikinta waje guda abin dariya ya bashi. Abokan hira. Ni dama daga yadda aka ce wai wasu ƙwayaye suna wasu kaloli suna wasu waye da wasu falayoyi, kawai na san wallahi Yohan honeymoon kawai ya zarto. To kai kuma Yohan, a'a. Daga samun lafiya na ga saura wata 2 ta gama warkewa har magani aka bayar da allurai. To dai ka in ji ka in gani. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.